Akwai wani nau'in kuma na azaba banda azabar wuta, shine a gallaza wa mutum ta hanyar sanya shi ya ci wani irin abin da ake ce zaqqum, a sa shi ya rinka cin wani abin da ake ce ghislin. Thumma innakum ayyuha ad-dalluna al-mukaththibun la'akiluna min shajarin min zaqqum famali'una minha al-butun fasharibuna alayhi min al-hamim. Allah ya ce za a ciyar da ku itaciyar zaqqum, kuma sai kun cika cikin ku kuna cin wannan itaciyar. Menene ake nufi da zaqqum? Inna shajarata zaqqumi ta'amul athim kalmuhl yaghli fil butun. Tsananinsa ya kai kamar a ce dalma ce aka sa ta ake tafarfasa ta, shine wannan itaciyar shi za a sa su ci kuma su cika cikinsu, kuma kamar narkakkiyar dalma ne kuma tana tafasa a cikin cikinsu. Sannan kuma za a sa kuma su ci daga ghislin, wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Ƙaya ce irin ƙayar da ba kowace dabba take iya cin wannan ƙayar ba, haka za a sa mutum ya ci wannan, kuma a sa shi dole sai ya ci tunda ya ce yana buƙatar abinci, sai a bashi wannan. In ya tauna sai ya huhu da ko'ina, kuma a ce ci gaba da ci. Wannan wata irin azaba ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karanta ayar ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih, ya ku mutane, ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, haƙiƙanin jin tsoron Allah, saboda Allah abun tsoro ne. Sai ce law anna qataratan min az-zaqqum, wannan itacen zaqqum da aka ce yan wuta za su ci, da a ce ɗigo ɗaya zai ɗigo a wannan duniyar, law anna qataratan min az-zaqqum qatarat fil ardi la afsadat ahla ad-dunya ma'ishatahum. Da ɗigo ɗayan nan sai ya ɓata fertility duniya gaba ɗaya, sai ya lalata dukkan abincin duniya gaba ɗaya, da ba wani abu da ɗan adam zai iya ci ko ya yi amfani da shi, wannan ɗigo ƙwaya ɗayan sai ya lalata duniya gaba ɗaya. Shine abin da Allah zai ce famali'una min halbutun, sai ya cika cikinsa yana ci. Abin da zai iya lalata duniya duka in ya shiga cikin ciki, shi kuma me zai yi? Yana daga cikin nau'ukan azaba a cikin wutar jahannama banda wuta, shine a sa mutum, idan mutum ya ce yana so ya sha, sai a bashi tafasasshen ruwan zafi. Idan ya ce yana marmarin wani abu ya ɗan tanɗa, sai a rinka bashi mugunya, a rinka bashi ɗiwa irin wanda ta taru daga gyambo na mutanen 'yan wuta, da sadid da ghassak. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwil wujuh. Idan mutanen 'yan wuta suka ce suna so a taimake su a ba su ruwa su sha, tsananin azaba ya yi tsanani. Ko kai yanzu idan temperature ya yi yawa ya kake ji kana buƙatar ruwa, ballantana wanda yake cikin wuta. Ya Allah a ba mu ruwa mu sha, ya Allah a shayar da mu. Yughathu bima, sai a ce to ga ruwa, bari a baku ruwa, ruwa ko ga ruwa. Kalmuhul, wannan ruwan kai ka ce narkakken dalma ne, yashwil wujuh, suna ɗaukowa idan za su sha sai ya soye fuskar kafin ma ya sha ruwan. Kuma tun da ka ce aka maka, wallahi sai ka sha. In aka baka kana gani ya soye fuskar fa, amma a ce ai ka riga an riga an kawo, ai ba a mayarwa, sai ka sha. Wasu kuma an hamiman, in kuma ruwa ne aka zo ba su, sai a ba su ruwa mai tsananin zafi. Faqatta'a am'a'ahu, suna sha sai yayyanke hanjinsu ya zube, kuma a sake wani hanjin a sake ba su su sha. Min wara'ihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid, a rinka bashi ruwan mugunya na ɗiwa, irin mugunyar da take fita daga idan mutum ya ƙone, irin wannan mugunyar da take fita a jikin ƙuna, irin ta ne idan ta taru sai a tara, sai a ɗiba, sai a ce ga wannan, ga abun sha a cikin nan, kake neman abun sha. Ya tajarra'uhu, mutum yana ɗaukawa yana ta ƙoƙarin kwankwada, wala ya kadu yusibuhu, kuma ya kasa haɗewa, amma an ce ci gaba da sha.
La yazuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa. Ba su da wani abun sha sai ruwan tafasasshe sai kuma ruwan ɗiwa. Yana daga cikin nau'ukan azaba banda azaba da wuta shine azaba da zillun min yahmum da kuma samum. Me ake nufi da samum? Shine tururin tsananin tururi na wuta. Sannan al-yahmum kuma shine wato hayakin wuta da ya daskare ya dunkule. Haka idan suna neman iska su ɗan shaƙa su ɗan samu sarari, sai a turo musu samum. In suna neman inuwa sai a kawo musu yahmum. Shine ma'anan wa ashabu shimali ma ashabu shimal fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum. Intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab la yughni la dhalilin wa la yughni min al-lahab. Sai sun je akan za su ji inuwa, sai su ga ashe ba inuwa bace, kuma baya rage komi na tsananin zafin wuta da kuma harshenta. Yana daga cikin azaba a wuta banda ita wutar shine duka, duka da bugu. Shine ma'anar walahum maqami'u min hadid, shine za a yi ta dukansu da ƙarfe, ba da bulala ba, ba da sanda ba, ba da kwagiri ba, da ƙarfe za a riƙa dukansu. Ƙarfe irin na guduma, kuma da irin ƙarfin duka irin na mala'ika, irin wanda dama abin da ya sa aka halicce shi kenan, kuma ƙarfin damtsinsa irin na iya duka ne, sai a ce ka dake shi. Shi da walahum maqami'u min hadid. Yana daga cikin nau'i na azaba banda ita kanta wutar, shi ne azaba da wani abin da ake ce zamharir. La yarawna fiha shamsan wala zamharira, yan aljanna kenan. Amma yan wuta kan suna cikin zamharir, shine wani ruwa mai tsananin sanyi shi kuma, wanda Abdullahi ibn Abbas ya ce idan wannan ruwa ya taɓa mutum, tsananin sanyinsa ya sa yana taɓa ƙashin mutum zai karere ƙashin, zai sa ƙashin mutum a lokaci ɗaya ya je yana rugu-rugu saboda tsabar sanyi. Sai mutum ya rinka ce yana son ɗumi, yana son ɗumi, saboda tsananin sanyi fa da wutar da yake kuka ɗin a bashi sanyi. In aka sa masa sanyin sai ce to wuta, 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 saboda bala'in sanyin sai a bar shi sai ya ji ta. Ya kake tsammani tsananin da zai zama ga mutumin da yake cikin bala'in tsananin zafi, sai kuma a zo a jefa shi a cikin kankara? Ko flask ka sa masa ruwan zafi sai ka juye sai ka kawo ruwan sanyi, kana sawa zai fashe ne. Ballantana ɗan adam ka sa shi a tafasasshen ruwa, kana tsame shi kuma sai ka sa shi a cikin ruwan kankara. Wannan kaɗan ne daga cikin azaba da nau'ukanta wanda Allah zai yi a cikin wuta, wanda banda azabar wutar. Wa anna azabi huwa al-azabul alim.